Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. كما يدعو بنجي وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. الأمة وأن الأمة ننتاك تمسلنشي تأديني al'umma ce guda ɗaya tun daga zamanin annabi Adam har Nuhu har Hudu har Salihu har Ibrahim har Musa har Isa har gare ka ya Rasulullahi. Dukkan musulmi al'umma ce guda ɗaya akan addini guda ɗaya, amma shari'a ce daban-daban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha Allah ja'alakum ummatan wahida. Addini dai guda ɗaya ne, amma shari'a daban-daban daban-daban, ko waɗanne mutane da irin shari'a da za a yi musu. Abin da ya zama halal a wata shari'a sai ya zama haram a wata shari'a. Haka ne. Wa anna fataqadda amran bainahum zuburan, har aka iso kan zamanin Annabi Musa masu attaura kenan. Fatakaddau sai Yahudawa suka yayyanke al'amrahum al'amarin addinin su zuburan yanki yanki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida hiya allati takunu ala ma ana alayhi wa ashabi al-yawm. Ke zamanin Annabi Musa addini guda ɗaya ne, amma a bayansa kamun annabi Isa ya bayyana sai da Yahudanci ya kasu kashi daban-daban daban-daban har 71. Ɗaya ne kawai akan yadda Isa yadda Annabi Musa yake kai, sauran duka sun yayyanke sun yi bidiyoyi. Sannan kuma Nasara bayan annabi Isa alaihi salam suna kan addinin su na gaskiya, addinin annabi Isa guda ɗaya, amma kamun bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da nasaranci ya kasu kashi-kashi, ra'ayi daban-daban daban 72, dukkansu ba sa kan gaskiya sai guda ɗaya wanda yake kan addinin kamar yadda annabi Isa ya kawo shi. Dan akwai wani mutum wanda na karanta a cikin wani littafi, ya ce shi wato babban babban fasto ne, ya ce ya rubuta Injila, wato ya rubuta Bible, amma ya yi gyare-gyare wuri da yawa, ya lissafa wurin gyaran da ya gyara a ciki. Yace na tabbata wannan wurin banna suka yi, masu juya ne suka juyi banna, amma ta yaya littafi ya zo daga Allah ya ce wai Isa bawan Allah ne? Sai na gyara wannan cewa bawan Allah ina, ai Allah ba zai faɗi wannan ba. To sai yayi gyare-gyare. To saboda haka ake samun bambanci. Sannan ya ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan addinin nan nawa kaga yanzu yanda muke da kuɗin nan yana tafi guda ɗaya. To kamun tashin duniya sai mutane na sun kasa shi kashi 73, duk kashi 72 ɗin nan sun kauce gaskiya, babu wanda yake tabbatacce akan gaskiyar da muke kai a yanzu sai guda ɗaya. Saboda haka ne ake son ko da yaushe mutum ya kiyaye sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma sunnonin manzon Allah ɗin nan ba mutum ne zai kago da kansa ya riƙa dubawa a Qur'ani a hadisi ya riƙa cewa kaza kaza kaza, a'a, yadda mutanen kirki suka tawar rasikhuna fil ilmi kullum ba a rasa su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har tashin duniya za a samu mutane da suke tsaye kan gaskiya, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haqqi hatta yati amrullah. Ba za a gushe ba, ko da yaushe za a samu wata jama'a cikin al'umma ta suna kan gaskiya, ba za su rabu da gaskiyar ba har Allah ya kawo tashin duniya. To ko da yaushe in ka gana cikin wani hali na shakkar addininka, to sai ka koma wajen Allah, kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai ta la ilaha illallah, Allah na roƙe ka.
Abin da nake kai ɗin nan in shine gaskiya, Allah ka tabbatar da ni a cikin sa har zuwa mutuwa. In kuma kuskure nake kai da irin mu irin muke kuskure, to Allah ka nuna mana hanyar da za mu bi ta gaskiyarka. Amma ba yanke yanken da aka yi, har wani na taba ji wani yana cewa wai ɗariƙu nan na waliyai ai suna daga cikin 72 nan ne da annabi ya faɗa. Alhali kuwa su ɗariƙu 313. Abin da aka ce 72 da wanda aka ce 313, duk wanda ya faɗa kuma ɗaya ne. To saboda haka ba zai yiwu ba kenan, wancan hanyar su 72 daban, hanyar waɗannan 300 daban. Kuma Ahlus sunnati gaba ɗaya ko sun kai nawa ne, to mazhaba ɗaya ce ta Ahlus sunnati sunanta. Wa anna hadhihi ummatukum fataqatta'u amrahum bainahum zuburan kullu hizbin, kowane ƙungiya, kowace ƙungiya, kowace jama'a, bima ladaihim farihun, suna murna da abin da yake hannunsu, su ce su ne kan gaskiya, su ne kan gaskiya. Amma in ana karantawa lalle za a ji gaskiyar inda take dai, kamar in ka karanta istawaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallahi ulaika hizbu shaytani ala inna hizba shaytani humul khasirun. Saboda haka ko waɗanne suna murna a cikin abin da suke ce su ne kan gaskiya, su ne kan gaskiya. Amma Allah shi ya san mai gaskiya din, kuma yakan nuna. Misali idan waɗansu mutane sun ce waɗansu mutane mushrikai ne, to in an ga suna haddace Qur'ani to ta tashi kenan, dan Allah ba zai jefa Qur'anin sa a cikin najasa ba. Wannan ta tashi kenan. Inda an ce waɗannan mutane mushrikai ne, ma'ana innamal mushrikuna najasun, mushrikai dai najasa ne. To sai aka ga suna haddace Qur'ani, manyan su da yaran su, mazan su da matan su, to lalle waɗannan ba su ne mushrikai ba, don Allah ba zai jefa Qur'anin sa cikin najasa ba. To irin waɗannan ne ake ganewa mutum da koyaushe ya koma ga Allah. Kar ka mai da kanka kai mutumin kirki ne, kai kadai ka tsira, sauran mutane sun halaka. To in ka zama kai ne ka halaka. Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada mutum ya gyara kansa, ai mu ne na gaskiya, mu ne ahlu kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. A'a, Allah shi yafi kowa sanin mai tsoron sa. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wa taqaddaru zuhuran kullu hizbin, ko waɗanne jama'a, ko wace ƙungiya, farihuna suna murna bima ladaihim, da abin da yake hannun suna ce shine gaskiya, wanda bai bi wannan nasun ba ya halaka.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Fazarhum fi ghamratihim hatta hin. Fazarhum ya rasulullahi, ka ƙyale qurayshawa kafiran Makka, fi ghamratihim, a cikin nitse wasu cikin jahilci da nitse wasu cikin kafirci, fi ghamratihim hatta hin, har lokacin da alkawari ya zo. Lokacin da alkawarin zai zo ɗin nan, yaƙin Badar ne ko fatu Makkata ne ko mutuwan kowannen su in ta zo, zuwa lokacin kenan. Allah subhanahu wataala idan ya gaya wa annabi barni da su, ƙyale su, barni da su ko barni da shi, to mutum ya halaka ko mutane sun halaka. Matukan annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsakaninka da Allah, to zaka ƙone yanzu yanzu nan. Inda Allah ya ce annabi ya gafara, ya ba da wuri, ya barka da Allah, to zanzun nan jalala za ta ƙone mutum. Domin ya ce zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banin shuhudan wa ma hatta lahu tamyiz thumma yazid kalla innahu kana ya'ti an yasurhiquhu sawuda. Zaka ji maganar wuta ta zo. Wa zarni wal mukazzibina ulil ni'mati famahilhum qalil inna ladina ankalan wa jahima. Saboda ko da yaushe kai dai kana bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana bayan annabi to ba abin da zai same ka. Duk wanda yake riƙe da sunnan manzon Allah, to irin su ne ake musu albishir, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro, babu kin ciki a wurin wanda yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙoƙari a riko da addini da kyau, kuma ya riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a kyauta zato da juna. Fa ayahsibuna ko?
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Ayahsibuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ayahsibuna suna zaton anna ma numidduhum abin da muke ba su ɗin nan min malin na yawan dukiya wa banin da yawan ƴaƴa. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Kuna ce za a yi mana azaba, za ta kare akan ku dai can, mu ba abin da zai same mu, ga mu da yawan dukiya, ga mu da yawan ƴaƴa, ba abin da zai same mu. Wai tunda sun ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce duk wanda ya ki shi za a yi masa azaba, ga su da yawan ƴaƴa, ga su da yawan dukiya, to me ya same su?
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Wato abin da muke ba su na dukiya da ƴaƴa ɗin nan tare da kafircin su, fala tujibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayatid dunya wa tasaqa anfusuhum kafirun. Kada ka damu da dukiyar da muke ba su da ƴaƴan da muke ba su, muna yalwata musu lafiya da jin daɗi, a muna yi musu tadir istidraji muke musu, randa za su mutu to za su ga azaba tun daga rannan sun rabu da jin daɗi kenan har abada. Innama min malin wa banin nusayu lahum fil khairati, muna gaggautar musu ne da rabansu na duniya, muna musu istidraji ne a nan a duniya. Misalin fil khairati cikin alherori da dukiya da ƴaƴa da lafiya da farin jinin jama'a, suna tsammanin wannan shine alaman Allah yana son su. A'a, ba haka ba ne.
Allah yana son mai addini. Idan kana da addini, ko kana da mulki ko baka da mulki, ko kana da dukiya ko baka da dukiya, ko kana da lafiya ko baka da lafiya, to kai Allah yake so. In baka kan addinin gaskiya, ko kana da mulki, ko kana da kuɗi, ko kana da farin jini, kar ka ɗauka cewa saboda Allah yana son ka ne saboda haka ya baka kuɗi fiye da mutane, ya baka mulki fiye da mutane, ya baka lafiya da farin jini fiye da mutane. Ba alamar Allah yana son ka kenan ba. A'a, Allah kam yana son mai addini. In addinin nan yana nan, to ko kana da mulki ba zai cuce ka ba, ko kana da dukiya ba za ta cuce ka ba, ko kana da farin jinin jama'a ba zai cuce ka ba, domin Allah ya yi wa waɗansu mutane wanda suka fi ka fiye da abin da ya yi maka. Komai mulkin ka ba za ka kai mulkin Annabi Sulaimanu ba, wanda zai yi baƙuwa sarauniya daga ƙofar fada sai da aka yi daɓen zinariya na mil 27. Wani mai mulki ne ya taɓa yin wannan irin kwalta, mil 27 kwaltan zinariya saboda zai baƙuwa sarauniya don ta zo ta ga dai ikon Allah. To duk abin da Allah baka na mulki ko na dukiya, in dai baka rabu da Allah ba, kana kan addini, ba komai, ba damuwa, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Kuma komai talaucin mutum, komai rashin jin daɗin sa, komai rashin lafiyarsa, in dai ba kan addini, kare ta shi Allah ya gama masa azaba tun daga duniya, in ya je lahira zai shiga aljanna, ko kaɗan ba haka ba ne. Idan ka bi Allah, duk abin da ka samu ba zai cuce ka ba. In ka bi Allah, duk abin da ya same ka ba zai cuce ka ba. In ko ka ki Allah, duk abin da ka samu ba zai amfane ka ba, duk abin da ya same ka kuma ba zai ɗauke maka azabar lahira ba. Nusarun fil khairat bal la yashkurun. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. An shi yasa aka sa waɗannan alamomi ga annabawa masu mulki, ga annabawa masu dukiya, kamar Annabi Ibrahim. Kana ji kullum za a ba da labarin sa, shine mai yanka wa baki bijimi. Yanzu mu ɗin nan kullum muka yi baki na za mu samu bijimin da za mu yanka musu? Ija bil sami fa qarrabu ilayhim qala la takulun. Saboda haka kuma su annabi Ayyuba ba lafiya, aka yi rashin lafiya har mutane suka watsi suka bashi, ko bai rage masa komi na abin da yake da shi na kusatan Allah ba. Annabi Isa wajen dukiya ba shi da kuɗi, ko ɗakin kwana ba shi da shi, saboda ba shi da kuɗi a hannunsa, alaihi salam. Da shi da ma'aifiyarsa haka suke tafiya, amma shi mutum ne mai daraja, mai girma a wurin Allah, mai albarka a wurin Allah, amma duk da haka ba shi da kuɗi, ko ba zai cuce shi ba. Saboda haka Allah ya aje waɗannan alamomi da waɗannan ayoyi. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. Amma duk mutanen da suke jin tsoron Allah, suke jin tsoron gamuwa da Allah, kullum suna jin tausayin kansu, suna jin tsoron Allah, to su kam ko sun samu mulki, ko sun samu dukiya, ko sun samu farin jinin jama'a, ba zai cuce su ba.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, sune waɗanda suka yi imani duk abin da aka karanta musu na ayoyin Allah. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi rasulihi, innamal mu'minuna, wato ainihin abin da ake kiransa mumini, idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Duk mutumin da aka karanta masa ayoyin Alqur'ani ya ce ya yadda, duk abin da aka faɗa ya yadda, abin da hankalinsa ya kama da wanda bai kama duk ya yadda, kuma yayi sallah, ya ba da zakka, ya yadda da ikon Allah, to wannan shine ake kiransa mumini. Innal ladina min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladina bi ayati rabbihim yu'minun, wanda sun riga sun yi imani da ayoyin ubangijinsu, kishiyoyin waɗancan kenan.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Walladina su ne mutanen da la yushrikuna bi rabbihim, ba sa hada wa Allah ubangijinsu da komai, kamar yadda kullum ake karantawa dai shirku hawa uku ne: akwai shirkun jaliyun, akwai shirkun khafiyun, akwai shirkun akhfa. Shirkun jaliyun wato shirku bayyananne, shine mai tsafi wanda baya sallah. In kace masa ya sallah, ce bai gada ba, shi tsafi ya gada kuma shi yake yi. To shine ake kiransa shirkun jaliyun, wanda yake muƙabala da Islam. Duk wanda yake cikin wannan shirku to ba cikin musulunci. Akwai shirkun khafiyun, wanda yake muƙabala da imani, wanda yake dogara da wani mutum ko wasu mutane ko dukiyarsa ko wani abinsa, bai dogara da Allah ba. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina. In kai mu'minin gaskiya ne, to ka dogara da Allah. To shine wanda ake kiransa shirkun khafiyun, wato shirku ne amma boyayye ne, baya fidda mutum daga musulunci, yana da rage wa mutum imani. Akwai shirkun akhfa, shirku wanda yake yafi kowane abu buya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yafi tafiyan tururuwa akan fa'a a lokacin duhu saboda ɓuyarsa. Shi ko yana muƙabala ne da ihsan, wato ka zubar da komi, ka zubar da komi ka koma ga Allah, shine ma'anan shirkun khafiyun. In kaga komi tare da Allah, to kana cikin shirkun khafiyun ɗin kan, wannan shine zawalul hijabi.
Wallazina sune mutanen da bi rabbihim la yushrikuna. Abinda yasa aka kawo maganar shirkun khafiyun da shirkun akhfa, domin waɗannan mutane shirku bai dacewa da su. Min khashyati rabbi mushrikuna, kullum suna jin tsoron Allah saboda isan zatin Allah, kullum suna jin tsoron sa, kuma sun yi imani dukkan ayoyinsa. Kaga wannan ai shirku yana nesa da su kenan, sai dai shirkun khafiyun din ko shirkun akhfa. To sun nesar da dukkan sun kai wa abudullah wala tushriku bihi shay'an, ya abuduna la yushrikuna bihi shay'an, shine shirkun akhfa. Shirkun khafiyun kuwa fala taqum Allah ahadan, shirkun jaliyun kuma fala taqum Allah andadan.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Su sifofinsu kenan waɗannan bayin Allah, yutuna ma atau, in ƙira'ar ya tuna ma atau ne ko ƙira'ar yutuna ma atau ne ko ma atau ne, wanda suke ba da abin da suke bayarwa, na bayarwa da hannu ne ko na bayarwa da gabobi ne, wato ba da farillai da ba da nafilfili da ba da zakka da ba da sadaka, duk suna yin wannan. Wa qulubuhum wajilatun, tare da zuciyoyin suna cike da tsoro, suna yin duk abin da aka ce a yi gwargwadon ikon su, amma kullum zuciyoyin suna cikin jin tsoron Allah. Ummul mu'minin Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin waɗannan mutane masu ba da abin da suke bayarwa ko masu aikata abin da suke aikatawa amma zuciyoyinsu suna cikin jin tsoro, huwa allazi yazni wa yasriqu wa yashrabu al-khamra, shine mutumin da yake zina, yake sata, yake shan giya. Manzon Allah ce la ya binta Siddiq, ko kadan ba haka ba ne ya kyal Abubakar. Huwa allazi yusalli wa yuzakki wa yasumu wa yaf'alu khaira wa yakhsha alla tuqbala min, shine wanda yake aikata sallah da zakka da azumi da aikata dukkan alheri, amma kullun zuciyarsa tana cikin jin tsoron abu biyu, ko dai abin da yake yin nan ba a karɓa ba, ko kuma yaya zai kare. Saboda haka yana jin tsoron Allah kullum, shine wannan ba wancan ba, wancan ka ai ya riga ya. Saboda haka ne malamai suke cewa mumini yakan aikata aikin alheri amma ya haɗa shi da jin tsoro. Munafiki ko fajiri yakan aikata mummunan aiki amma ya haɗa shi da amincewa. Yana mummuna amma ta ba komai, wannan ko yana kyakkyawa ce Allah bin tsoro ne fa, wa yuhazzirukum Allahu nafsa, Allah yana ba ku tsoro da zatinsa. Allah ko bai ce ka ji tsoron sa, hakika Allah bin tsoro ne. Yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, alhali zuciyoyinsu suna cikin jin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, sun san su masu komawa ga Allah ne, ba san irin halin da za su koma zuwa ga Allah ba, ko halin cikawa da imani, Allah sa mu cika da imani, ko halin an cika da imani amma ana ɗauke da zunubai, a je a biya wa mutum bashi da ayyukan da yayi din, bayan an gama biya masa bashi, da bai da mutum ya je lahira da kyakkyawan aiki, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna man al-mufallas? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Kun san wanda aka yi masa fallasa? Sahabbai suka ce a Allah da manzon su suka san wanda aka masa fallasa, amma mun kan muna tsammanin mutumin da aka zo aka kwashe kayan gidansa, wato aka yi gwanjon kayansa, banki suka masa gwanjon kayansa, a ya zama ba komi a hannunsa, an masa gwanjon kaya, shine wanda aka yi masa fallasa. Yace a'a, mutum ne ya ti bi salatihi wa zakatihi wa siyamihi tammatin, lakinnahu daraba hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha wa qatala hadha fa yu'khadhu min hasanatihi wa yuta li hadha hatta idha nafiyat hasanatihi fa yu'khadhu min sayi'atihim fa yutrahu fi an-nar. Yace a'a, shine mutumin da zai je lahira ga sallah cikakkiya, ga zakka cikakkiya, ga azumi cikakke, amma fa duk da haka ya zagi wancan, ya bugi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya yi wa wancan kage, ya yi wancan ƙarya, kowa yana ce Allah ya isa, sai a lahira. An je lahiran sun zo sun yi ƙara, Allah ya ɗebi ladan da ya aikata an biya kowa bashinsa. Kai me kake bin sa muka zato lada kaza kenan, a biya bashi gabaki ɗaya, kyawawan ayyukansa duk an biya masa bashi da su. Sai waɗansu ce ya Ubangiji, ai mu ba biya mu ba ga mu. Allah ya ce a to ai kyawawan aikin nasa sun ƙare. Sai ce to ya Allah, ai dama in mun karɓi kyawawan ayyukan za mu je ne mu zuba cikin kyawawan ayyukan mu a sa a mizani don namu ya rinjaye, tunda ba kyakkyawa to a rage mana munanan kayan mu a kawo masa. Sai a rago munanan kayan mutanen da ya cuta ana zubawa akan munanan sa zalla ɗin nan. Daga ƙarshe dai a jefa shi a wuta, amma yana musulmi, amma wata zai fito, a'udhu billahi. To saboda haka mutane, shi musulunci kamar yadda ya nuna ɗin nan mutum ya zama haka, yadda musulunci ya nuna babban ibada ba kamar sallah. Farkonta Allahu akbar, ƙarshenta assalamu alaikum. Ma'anansa tsakaninka da Allah kullun lafiya lau, baka da wani Allah sai shi, baka da wani wanda zaka bauta masa sai shi, shi kadai ne Ubangijinka, duk abin da ya ce kana yi gwargwadon ikonka.
Abin da ya ce ka bari kana bari gwargwadon ma'anan Allahu akbar kenan. Assalamu alaikum kuma in ka gama raka'a biyu ka zauna gaban Allah, sai Allah ya tambaye ka ce to ni dai na karɓe ka, na karɓi aikin ka, ya za ka yi da bayina? Sai mai sallah ce Allah Ubangiji bari ka je yadda zan yi da bayinka. Shugaban bayinka abin da zan ce masa assalamu alaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To kai kanka fa ya za ka yi da kanka? Don na ce kar ka haramta kanka abin da na halatta, kar ka kashe kanka, wala taqtulu anfusakum. Ni assalamu alaina, zan zauna lafiya da kaina, ba zan halakar da kaina ba, zan haramta kaina komai ba. To na ji shikenan daga annabi Muhammad shikenan, a'a wala ibadillahi salihina, duk bayinka na gargari zan zauna da su lafiya. Annabawa zan ce alaihimus salamu, sahabbai zan ce musu radiyallahu anhum, waliyai zan ce musu radiyallahu anhum, mu'minai zan ce rahimahumullahu, zan zauna lafiya da su. Haka ne eh. To sauran bayin nafa wanda ba annabawa ba, ba waliyai ba, ba mu'minai ba, ya zaka su? Ce ya Ubangiji ka gani dukkan abun kirki zan ce assalamu alaikum, har na banzan ma assalamu alaikum. Ta wajen dama ka nuna abun kirki kenan, ta wajen hagun ka nuna abun banza kenan. Zaka zauna da kowa lafiya. Wa idza kharaju jahiluna qalu salama, tsakaninka da kowa zaman lafiya. To in kai haka, to in ka je lahira dukiyarka da ka je da ita lafiya lau, ba mai karɓe maka ya biya maka bashi. Saboda haka yake jin tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya kiyaye harshen sa. Da yawa mutum ya faɗi kalma guda ɗaya ya rena ta, amma ta kai shi cikin jahannama zurfin shekara 70. Saboda haka kiyaye, mutum ya kiyaye bakinsa.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Waɗannan mutane waɗanda suke kullum suna cikin jin tsoron Allah, wanda kuma kullum suna aikata ayyuka suna cikin jin tsoron Allah, kuma suna kyautata tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah, to waɗannan yusari'una fil khairati, wannan za su yi gaggawa zuwa shiga aikin alheri, kuma za su yi gaggawa zuwa shiga aljanna. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Domin Ubangiji ya ce mana sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, ku yi maza maza ku yi sauri zuwa ga neman gafaran Ubangijinku da neman aljanna. Sai aka ruga ana gudu ana neman abin da yake a nema ɗin nan, sai ya ce sabiqu, to ku rige rige gani, sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Sai aka kasu kashi uku, waɗannan wanda suka riga can aka ce as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, duk waɗanda suka riga suka wuce kowa to su ne zan kusatar da su annabawa na. Wa in illa war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To saboda haka ake son ko da yaushe in ka ji aikin alheri kai gaggawa kai, kuma kai saboda Allah, don ka zama as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun din wa hum laha sabiqun.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. Ko da nace ai gaggawa ko kuma nace ai rige-rige a cikin gaggawar ma, ba za mu ɗora wa mutum fa fiye da ƙarfinsa ba, ba za mu ɗora wa mutum fiye da ƙarfinsa ba. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Duk abin da ka aikata kuma yana rubuce. Waladaina kitabun, muna da littafi yantiqu bil haqqi, wanda yake magana yana ba da labarin duk abin da kai yana rubuce. Alauhul mahfuz ne, kitabuna Ummul kitabi ne, ko na almahu wal isbat ne, ko alqur'ani ake nufi, ko littafin da ake rubuta maka na maganganunka, kowanne ne da yana rubuce. Shi la yazu an rabbika min mithqali dharratin, babu wani abu wanda Allah yake mancewa balle sai an rubuta masa. A'a, yana sai da komi ma da ma jalla. Amma cewa a rubuta a littafi ɗin nan yayi mana ne irin al'adunmu na ɗan adam. In abu muhimmi ne, musamman in yana da yawa, sai a ce to a rubuta, a rubuta, to an rubuta din. Komi rubutawa ake yi, amma Allah shi bai damu da ayi rubutu ko yana sanar da komai, amma sai yakan sa mala'iku su rubuta aikinka, kuma duk inda ka zauna wuri yayi maka shaida, zamanin da kai wani abu abu yayi maka shaida, amma Allah ba zai mance komai ba. Amma kan rabbuka nasiya. Misali fil khairat, إن الذين من خشية ربهم مشفقون والذين بآيات ربهم يؤمنون والذين بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها, بزام دورا وري في يد قرفين تبا. Wato fattaqullaha mastada'tum da aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku mu'minai ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Sahabbai suka yi kuka, ya Rasulullah, ba zai iya jin tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah? Sai aka ce to fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. In ka duba kamar yadda ake nanatawa kullum, saukin wannan addini, Allah shine yayi mu, shi yayi mana dukkan gabobin mu, shine yayi mana lafiya, shine yayi mana dukkan abin da ba a rayuwa sai da shi na jin daɗi.
Amma bai nemi komai na dole akan mu ba sai awa guda ɗaya tak a cikin awa 24. Wannan in ka zo ka gaishe shi minti 12 na sallar safe, sai rana ta faɗi, ka zo ka gaishe minti 12, sannan ba zai nemi komai wajen ka ba sai lokacin da zaka shiga bacci, ka zo ka gaishe shi awa minti 12. Minti 12 sau biyar shi zai ba da awa ɗaya, minti 60 kenan. To ai wannan bai kamata a ji tsakaninku da Allah kuna faɗa ba. A cikin awa 23 nan duk naka ne, amma kar ka saɓe shi kawai a cikin su. To saboda haka ne ake neman ƙari yawan ayyukan alheri cikin sauran awa 21 din. Karatun Qur'ani ne, istighfari ne, salatin annabi ne, la ilaha illallah ne, taimakon gajiyayyu ne, gaida mara lafiya ne, sada zumunta ne, ayyukan alheri ga su nan da yawa barjak, don kar a bar sauran lokaci ya tafi banko ba komai a ciki. Kuma lokaci ne mai tsadan gaske. Idan ba an yi wannan irin ibada, wato in ka shekara 44 ka bauta wa Allah shekara 2 kenan. A kowace shekara 24 shekara 1 kenan muna. In dai haka ne, inna linsana lafi khusrin. In ka shekara 44 shekara 2 kenan ka bauta Allah, saboda duk shekaru sun tafi banza, kaiwa ka bauta wannan jikin nan naka da za a bunne a rami na shekara 40, 40 da in kai 40 da 24, 48. In ka shekara 48 wato ka bauta Allah shekara 2 kenan. Domin mun ce kowane awa 24 awa ɗaya, to kowane shekara 24 shekara 1 kenan. Saboda haka inna linsana lafi khusrin. Saboda haka aka ce dan adam yana cikin asara, illa allazina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda ya imani ya aikata ayyuka masu kyau, shi kan baya cikin wannan asara. Saboda haka ake yawanta zikiri, ake yawanta istighfari, ake yawanta salatin annabi maimakon zagin mutane da bata mutane da yin abubuwa marasa kyau. Saboda dan lokacin da Allah ya ba mu na rayuwa din dan kankani ne, kuma lokacin ne za mu nemi lahira, ba wani lokaci ba ne. Saboda haka kada bari ya tafi a banza. Waladaina kitabun, muna da littafi yana wurin mu, yantiqu bil haqqi, yana magana na gaskiya, ba zai ƙara maka laifinka ba, ba zai rage maka kyakkyawan aikinka ba. Yadda kai in kai aiki guda ɗaya ma zai rubuta maka 10 a maimakon ɗaya ɗin. In kai mummunan aiki ɗaya za a rubuta maka shi ba, in ka tuba sai a shahe. Saboda haka akan gaskiya shari'ar musulunci take, akan adalci shari'ar musulunci take, komi nata na gaskiya ne. Wa hum la yuzlamuna, mutane ba za a zalunce su a ƙara musu mummunan aikin su ko a rage musu kyakkyawan aikin su ba.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. بل ba haka ba ne, qulubuhum zuciyoyin kafirai da munafukai da fasikai da fajirai, zuciyoyin suna nitse ne, sun nitse, sun nitse cikin wani ruwan son zuciya na duniya, ba su san abin da ake a waje ba. Idan mutum ya nitse cikin ruwa mai zurfi ya san abin da ake a waje, ai sai dai ya fito. To wai zuciyoyin sun riga sun nitse cikin son zuciya da son duniya. Min fi ghamratin min hadha, maganar da ake yi lahira za a samu kaza in mutum ya yi kaza, kaza zai samu mutum iya mummunan aiki. Su suna nitse ne, ba can ciki ba su abin da ake faɗa nan waje ba, sun riga sun nitse cikin duniya. Idan mutum ya zo duniya sai ya ga kamar yadda Allah ya ce, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wa nafsin ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk mutumin da ya gyara zuciyarsa in ji Allah, to ya samu babban rabo. Qad aflaha man zakkaha kenan, kaman qad aflaha man tazakka wa zakara rabbi fa salli wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya turbuɗe zuciyarsa cikin abun banza, shi kuma ya taɓe. Ya ake goge zuciya? Ana goge zuciya kamar yadda annabi ya ce, kamar yadda Allah ya ce, qad aflaha man tazakka wa zakara rabbi fa salli. Duk wanda ya goge zuciyarsa da yawan zikiri da yawan sallah, wannan Qur'ani yake karantawa fa. Qad aflaha man tazakka wa zakara rabbi fa salli. Hakika man tazakka, wanda ya tsarkake zuciyarsa da halinsa da bakinsa da ayyukansa, hakika ya babban rabo. Da yaya ake tsarkake zuciya da baki da hali da aiki? Yace wa zakara isma rabbi fa salli. Wanda yawan zikiri yayi yawan sallah, ya yawaita zikiri ya yawaita sallah, to da shi ake goge zuciya, ake goge hali, ake goge baki, ake goge ayyuka. A wani wuri yana cewa, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Kai ta in kana so ka zama mutumin kirki mai tsarkakakken zuciya da tsarkakakken aiki, to ka karanta Allah alqur'ani, wa aqimis salata, kuma ka tsaya da sallah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, inna salata, don ita sallah in ka kula ta, tanhi anil fahsha wal munkari, ita da kanta ne za ta yi maka aikin automatic, ba za ta bari ka sabi Allah manyan kaba'ira ba. In dai kaga mutum yana manyan manyan kaba'ira, to sallar ba ta yi kyau ba. A lokacin da yake sallar ma ya tunanin wancan kaba'iran ne. In dai kaga mutum yana sallah bai daina shan giya ba, bai daina neman mata ba, bai daina sata ba, bai daina duk abubuwa miyagun nan, bai daina, amma yana sallah, to lokacin da yake sallar ma hankalinsa na can wajen neman matan ne har ya gama sallar.
Hankalin yana wajen satan ne har ya gama sallar, hankalin yana wajen shan giyan ne har ya gama sallar, amma da hankalin yana wajen Allah har yayi sallah, to ita sallar da kanta za ta hana masa neman mata, za ta hana masa shan giya, za ta hana masa sata, za ta hana masa manya manyan kaba'ira. Shi dai mutum ba zai zama kamar annabawa ba, amma dai za ta shiga tsakanin mutum da waɗannan manyan kaba'ira. In ko sun afku, nan da nan zai tuna ya istighfari ya tuba wa Allah. Yace qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa yayi babban rabo, wa qad khaba man dassaha, amma wanda ya turbuɗe ta, to wannan yayi asara. Ana turbuɗe zuciya a cikin ƙasa maimakon a goge ta. Da ya ake turbuɗe zuciya a cikin ƙasa? Mutumin da tunaninsa kawai maganar banza kawai ya ba mutane dariya, bai damu da duniya ba, bai damu da lahira, shi dai ya magana ai dariya kawai, bai damu da jin daɗin komai ba. To wannan ya lalata zuciyarsa, ya turbuɗe ta a ƙasa. Akwai masu turbuɗe ta a fitsari, wanda kullum mutum tunaninsa aikin banza da matan banza yake tunani, to wannan ya turbuɗe zuciyarsa a cikin fitsari maimakon ya yi ta salatin annabi da istighfari. Akwai masu turbuɗe ta a cikin jini, masu zagin mutane da raɗa kenan, masu cin naman mutane. Akwai masu turbuɗe ta a cikin kwatami, shine wanda kowane irin mummunan aiki za su iya yin sa, kowane iri. To wannan ya turbuɗe zuciyarsa a cikin kwatami kenan. Saboda haka maimakon a turbuɗe zuciyar nan, to ita goge ta da yawan karatun Qur'ani, da yawan sallah, da yawan istighfari, da yawan salatin annabi, da yawan la ilaha illallah. ولله كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك. Banda wannan ayyukan da kake gani, to suna da wasu ayyuka ma banda waɗannan, hum laha amilun, suna aikatawa. In kaga mutum aikinsa ya ƙi kyau, to akwai wani mummunan aiki da yake ɓoye mutane amma bai ɓoye wa Allah ba. To Allah yana riƙe da shi a cikin asiri. Duk abin da ya tasan mai sai Allah ya bata, duk abin da ya tasan mai sai Allah ya bata. To saboda akwai ayyukan da yake munana da yake ɓoye mutane baya ɓoye wa Allah. To saboda haka ne al'amarin sa na addini baya kyau.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun. Har yaushe ne mutanen nan ba za su tuba su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, su shiga addinin sa ba? Har yaushe ne masu kaba'iran nan ba za su tuba su bar kaba'iran nan da Allah ya haramta ba, wanda ya ce zai sakamakon azaba mai tsanani a kansu? Har yaushe? Me suke jira ne har yanzu? Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, suna jiran ne har sai ran da muka kama manya manyan da suke ɓadda su, mutrafihim wato ƴan gatan cikin su wanda aka ni'imta su da mulki ko da kuɗi, su ne mutrafuna, wato ƴan gatan gari, manyan gari wanda komai ya ishe su, wanda su ne masu faɗa aji a gari. To sai ran da muka kama su suka yi ta ƙaraji, sai ran nan ne mun kama suna ta ƙaraji, sai ran nan ne za su nemi tuba. Hatta za ka zama mutrafihim bil azabi, muka kama su da azaba, idza hum yaj'aruna, kaji suna ƙaraji, mun kama su da azaba suna ƙaraji. Rannan suke jira sai mun kama su da ƙaraji, mun kama su da azaba. Nan ko azaban Badar ne ake nufi ko kuma azaban mutuwa, to kowanne ne dai in ba tuba zai samu mutane.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
La taj'alu al-yawma innakum minna la tunsarun. Kada ku tsaya kuna wani ƙaraji al-yawma yau, innakum minna la tunsarun, ai kun baro dabara ku a baya, an yi magana, an yi magana, an yi magana, ba ku yarda ba, kun mai da abin kaman tatsuniya, ba kwa so ma ku ji, kaman ma za ku daki mai karantawa din. Yakaduna yasduna billazina yatluna alaihim ayatina. To ga mun kama ku, wannan kuka naku ba zai muku amfani ba yau, wannan karajin na banza ne, ba zai muku amfani ba. La taj'alu al-yawma innakum ku minna la tunsaruna, ba za a taimake ku ba. Waɗansu sun ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a mummuna cewa waɗannan mutane da suke mini wannan abu, Allah ka kama su da azaban yunwa irin wadda ka saukarwa, irin yunwar da ta faru a zamanin Annabi Yusuf na shekara 7. Mutanen Makka suka sha wahala, suka yi ta cin mushe har sai sun haɗa gashin zomo, gashin raƙuma, su haɗa da jini, su daka, su daka, su daka, in sun daka sai a soya, to ya zama shine abinci, saboda rashin abin da za a ci din. To suka zo suna, Abu Sufyan ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji tsoron Allah, ka ce wai Allah ya aiko ka don ka zama rahama, yanzu haka din rahama ne? Ya sun mutu, kanana suna mutuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka roƙe shi da wannan saboda Allah ya yaye. La taj'alul yawma, kada ku tsaya kuna ƙaraji al yawma yau, innakum ku minna la tunsaruna, ba za ku samu wanda zai taimake ku, za a taimake ku ba. Idan mutuwa ta kawo mutum yana ƙugi, yana ƙugi, yana duka, yana shure shure ɗin nan, to wane ne zai zo ya taimake shi a ran nan? Babu yadda za a taimake shi, lokaci ya ƙare.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Kun zamo an karanta muku ayoyi na, an muku bayani, an gaya muku abin da ya samu kafiran da sababin kafirci, an gaya muku abin da ya samu azzalumai saboda zalunci. Na gaya muku man yazlim minkum nuziku azaban kabira wanda na kawro kazabu ya ta'ala kasabul jahimi. Duk na gaya muku idan mutum kafirci yake zan masa azaba ta har abada, idan mutum zalunci, fasikanci, fajirci yake zan masa azaba saboda wanke shi a dawo da shi aljanna. Duk na gaya muku, na karanta, na sa an karanta muku ayoyi na. Wa kuntum ala aqabikum tankisun, in an karanta muku ayoyi sai ku juya da baya baya kuna gudu, ba za ku karɓa ba, kuna juyawa da baya baya kuna gudu. Saboda haka ne wannan abu ya same ku, ba ku da yadda za ku yi yanzu kenan.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Mustakbirina bi samiran tuhjirun. Mustakbirina kuna masu juya baya, kuna komawa da baya baya, ba kwa son a karanta muku ayoyin, ba kwa so ku karɓa. Mustakbirina kuna masu alhalin nuna girman kai bihi saboda karanta muku wannan ayoyi, ko kuma bihi saboda zaman ku a harami, kuna yin alfahari da cewa ku mutanen harami ne, ku masu daraja ne. Ta annabi Muhammad ma dangin ku ɗaya da ku da shi a ta wajen wannan kam. Mustakbirina bihi kuna masu girman kai bihi da wannan alqur'ani ko da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ko da wannan harami da kuke alfahari da shi. Samiran tuhjirun, kuna zuwa kuna hira a harami, kuna miyagun maganganu game da annabi sallallahu alaihi wasallama da alqur'aninsa da aikansa, kuna miyagun maganganu, kuna ce masa sha'irun, kuna kiran littafinsa shi'irun, kuna ce masa sahirun, kuna kiran annabcinsa sihirun, kuna kiransa majnunun, kuna masa miyagun maganganu. Saboda haka na kama ku da wannan irin kamu. Samiran kuna masu hiran zagin manzon Allah da Qur'ani, tujiruna kuna mummunan magana.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin. Da aka ce samiran tujiruna ɗin nan, su larabawa sun saba da hira. Samar da sin ake rubuta samar din, ma'anansa wai inuwar farin wata. In ka zauna ƙarƙashin bishiya da farin wata za ka ga inuwar ta ba kamar inuwar rana ba. To wannan inuwar ba zillu bace, samar ake kiranta. To in suna zama cikin wannan inuwa suna hira, saboda haka ne ma suka fi kowa sanin taurari, saboda suna kallon taurari fitowansu da faduwansu. To a ka'idar musulunci an hana mutum bayan sallan isha'i ya taru da wasu mutane su ta maganganun duniya, makaruhi ne, an hana. Sahabbai suna ce arihu arihu mala'ikatakum, idan kun yi sallar isha'i don Allah ku sallami mala'ikunku masu rubutu, ku je ku huta, su masu tafi su huta. Ku riga kun yi sallar isha'i, an goge muku dukkan abubuwan da kuka yi da rana na zunubi, to kar ku sake ɗaukan sabuwar takarda kuma ku riga rubutawa bayan sallar isha'i. Ku sallame su kuma ku huta, ku sallami kanku. Sai dai in karatu za a yi, sai dai in hiran wa'azi na gaskiya za a yi, sai dai in hira wanda yake na aikin addini za a yi, na koyar da Qur'ani ko koyar da hadisi ko koyar da ilimi ko zikirin Allah. Amma hira na maganganun banza to makaruhi ne bayan sallar isha'i. Samiran tujin afalam yadabbaru alqawla, shin mutanen Makka da sauran mutanen duk duniya gaba ɗaya, shin ba za su sa hankali ba ne su lura da wannan alqur'anin nan? Innahu laqawlu rasulin karim, amma bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun, tanzilun min rabbil alamin. Wannan qur'anin nan faɗin Allah, mutanen duniya me yasa ba za su yi izina su lura da shi ba ne? Ma'ana tadabbara, mutum ya dubi abu gaba da baya, wato da kubulun abun da duburunsa duka ya lura da shi, shine tadabbara. Ba za su hankali ba ne su dubi gaba da baya su san wannan alqur'ani maganan Allah ne kuma umurni ne na Allah. Afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin, ko kuma su mutanen Makka abin da bai taɓa zuwa wa iyayensu ba ya zo musu, shine abin ya zame musu bako. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Mutanen Makka ba su taɓa ganin annabi ba, rabonsu da annabi a Makka tun zamanin annabi Isma'ilu, sai wannan karan suka samu annabi. Ko wai don sun samu abin da iyayensu da kakanninsu ba su samu ba, shine ga annabi kuru-kuru a gabansu, mutumin garinsu, ga littafi daga Allah kuru-kuru, ko shine yasa suke damuwa, suka ce sun ga abin da ba su taɓa gani ba, abin da iyayensu da kakanninsu ba su samu ba.
أم لم يعرفوا رسولهم وهم له منكرون.
Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko kuma wannan mutumin da yake shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, ko manzo ne zuwa gare su, lam ya'rifu rasulahum, ba su san shi ba ne. Ai yau kamun ya so wannan magana sai da ya kai shekara 40. Cikin shekara 40 da suka wuce nan ba su san shi ba ne. Shine ba Muhammadu ibn Abdullahi, wanda su da kansu ke kiransa Muhammadu Amin, mai amana. Kamun Allah ya ke shi haka ake kiransa Makka mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, haka suke kiransa muzammam. Haka suka sa masa suna saboda amanarsa da gaskiyarsa da rashin shiga dukkan abubuwa na banza. Kowa ya san shi da wannan. Saboda haka ne ma wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Wato Suna ƙaryata abin da ya zo da shi ne, ba shi ba, shi kan sun san mutumin gaskiya ne, amma abin da ya zo da shi ɗin nan ne ba su yarda da shi ba. To yaya shekara 40, faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Shekara 40 muna zaune da ku, ban taɓa yin ƙarya wa kowa ba, ban taɓa warware alƙawari wa kowa ba, kowa ya yi shaida na. Sannan yanzu in ce muku Allah ya aiko ni, ba mu mutane ƙarya ba, sun yi wa Allah ƙarya? Mutane ma ba musu ƙarya ba, shine zan yi wa Allah ƙarya? Wannan ya faru lokacin da aka shiga huduna tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abu Sufyana, lokacin da aka rubuta yarjejeniya na Hudaybiya. Sun je kasuwanci Rum, da suka je kasuwanci sai Kisra, wasiƙar manzon Allah sai ta samu Kisra, ta samu Hirqal, Hirqal na Rum kenan, Kisra na Faris ne. To ta samu Hirqal, sai ya ce da ya karanta wannan wasiƙa, aslim taslam yutika Allah ajraka marrataini, da ya karanta sai ya ce shin mutumin nan Muhammadu nan, do Allah ku je kasuwa ku duba ko akwai mutanen su, mu tambayi halinsa. Sai ko aka samo Abu Sufyana da abokan tafiya, zo nan kusa, kai mutumin Makka ne? Eh. Ka san Muhammadu? Na san shi. Me tsakaninka da shi? Ke dangin mu ɗaya ne. Ka san shi kam? Eh. To zo kusa da ni. Ku abokan tafiyansa, ina ce kun san wannan? Eh. To duk abin da ya faɗa, in yayi kuskuren abin da tambaye shi, ku ce ƙarya yake yi. Ka san Muhammadu? Kace eh. Shi Muhammadu nan dan sarauta ne? Yace a ba dan sarauta ba ne, dan dai manyan mutane ne. To shi Muhammadu nan yana ƙarya? Ta kowa ya san shi baya ƙarya, sunansa ma Muhammadu Amin. To shi Muhammadu nan ya ta tambayoyi da Abu Zura ce wallahi ba dan ya ce kada mutane su ƙaryata ni ba da na yi Muhammadu ƙarya, amma ban da dama domin ya ce in na faɗi ƙarya su ƙaryata ni. Ya ta tambaya shi abin nan nasa waɗanne irin mutane suke bin sa? Ya ce a ƙananan mutane ne, wanda ya ƙananan mutane kawai suke bin sa. To wai in sun bi shi suna komawa su kishi? Ta a ai kamar an musan mu ne da suna son zakawan su mutu. Akai tayi, akai tayi, sai ce to in gaya muku gaskiya, wannan mutum halayen da ka ambatan nan in haka ne har ƙarƙashin kujera na ɗin nan sai ya koma ƙarƙashin hannunsa. To kowane mutum Makka in ga kace Muhammadu to ya san mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai adalci, mai taimako, mai tausayi, mai son dangi, mai son zumunta, wanda ba shiga abun banza, maganan banza. Yace ko hirar nan irin ta samari da ƴan mata ni ban taɓa zuwa ba. Wata hanka nace zan jarraba, na tashi zan tafi, sai nace bari huta nan, sai na kwanta, sai bacci ya ɗauke ni, sai da gari ya waye. Wata ko nace kar irin hirar nan na ƴan mata da samari bari zan jira nan abun bai karɓe ni, na yi bacci, bari yau sai in je. Na tashi zan tafi, sai nace bari huta nan, na yi ta bacci har gari ya waye. Kai tunda Allah baya so da ya riƙa zuwa wannan irin hiran ƴan mata da samari, na bai dai ba zan je ba. Bai taba shiga wani abun asha ba tun da yake. Kuma hudubar da aka yi ranar aurensa da Khadija, kowa ya ji irin yadda hudubar take. Saboda haka su ba san shi ba ne, wanda baya wa Allah ƙarya shine zai yi mutane ƙarya. Am ya'rifu rasulahu, ba san shi ba ne, ba san halinsa ba ne, ba san danginsa ba ne, ba san matsayinsa ba ne. Fa hum lahu munkirun, suke masa inkari.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ko kuma abin da suke cewa wai innaka lamajnun din ne, ya ayyuhal ladina nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, cewa wai yana da hauka. Kun taba ganin mahaukaci yana kama da Muhammadu? Haka mahaukaci yake? Mahaukaci ya fi kowane mutum amana, ya fi kowane mutum hankali, ce masa ai ba haka mahaukaci yake ba. Am yakuna bihi jinna, a'a, ƙarshen magana dai bal ja'ahum bil haqqi, ya zo musu ne da gaskiya, wa aktsaruhum lil haqqi karihun. Yawancin mutane ko ba sa son gaskiya. Wato Ubangiji ya yi mutanen duniya kafirai sai sun fi yawa, sai ce walakin na aksaran nasi la yu'minun. Yawancin mutane ba za su imani ba, fala yu'minu illa qalilan, sai yan kaɗan ne za su imani. Sannan sai aka tura mutanen da ba su da imani, population na mutanen da ba su da imani, da za ka duniya kashi huɗu yanzu, da kyar za ka samu kashi ɗaya da wani abu su kaɗai ne musulmi, sauran kashi uku ɗin nan ba wani abu, duk kafirai ne. To sai a tura can wajen dabbobi, in humu illa kalan am, a ajiye kashi ɗaya na a gaban Allah. Allah ya dubi kashi ɗaya na ce ku kuma walakin na aksaran nasi la ya'lamun, yawancin ku jahilai ne, ba ku da ilimi. Domin an kasa musulmin duniya kashi su kama fiye da ma huɗu, wato zaka samu wanda ya san abin da yake cikin addinin sa kashi ɗaya ne daga cikin kashi biyar ko shida. To sai a tura sauran kashi ɗin nan wajen waɗannan, ku je ku yi ta musu wa'azi, ku yi ta musu wa'azi, sai a jawo kashi ɗayan nan na wanda yake da ilimi a gaban Allah. Kashi wanda yake da ilimi kuma sai a dube su a ce walakin aktarakum lil haqqi karihun, ku kuma yawancin ku ba ku son gaskiya.
To saboda haka sai su ta kuka su masu son gaskiya din, an tura marasa son gaskiya, sai a jawo waɗannan su ta kuka, Allah ya ba su haƙuri ta inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa raki'un wa yatawalla Allahu wa rasuluhu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Yace kar ku damu da rashin kankanta da rashin yawan ku, ni ina tare da ku, annabi yana tare da ku, jama'a musulmi suna tare da ku, kuma tun da yake ku gayyana ne, komai kankantar ku ne masu rinjaye. Allah ya ba mu rinjaye.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Kana tambayoyi kai.
Waɗanda suka kawo sun kawo sadaka da yawa suna roƙon a yi musu addu'a. Tambayoyin wanda bai kamata in karanta ba ne.
To Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri. Allah ya kiyaye mu dukkan mai neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatarsa. Allah biya bukatun mu kuma Allah biya bukatun su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye addinin mu. Allah ya kiyaye mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya jikan mu, jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Dukkan masu taimakon addini Allah ya taimake su. Duk ƙarfin da yake neman karya addini Allah ya karya wancan ƙarfin da yake neman karya addini. Duk ƙarfin da yake ƙarfafa addini Allah ya ƙarfi wannan ƙarfi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya ba mu alherin duniya da lahira. Ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.